إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo wannan safiya ta Alhamis 27 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, ƙofar Gayan cikin karamar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin wannan hamshakin littafi ta Tarbiyyatul Aulad fi Dawi Kitabi wa Sunna na Abdulsalam bin Abdullahi Suleiman, alkhairin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa irin wannan safiya. Yau ma cikin yardan Allah shi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin gaban da malam yake tattaunawa akan at-tarbiyatu min sunan sabi'a ila rabi'a ashara, shine tarbiyya, kulawa da tarbiyya daga shekara 7 na yara zuwa shekara 14. Nan aikin yake, kuma nan ne ake buƙatan tsayuwa da jajircewa da neman taimakon Allah, ganin cewa yara sun samu abin da ya kamata su samu na nagarta. Tun daga babin farko a sanar da su tauhidi, a nuna musu cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala shine mai sulɗa a kansu kuma zai tsare su, amma idan su ma sun tsare dokokin Allah, kuma in buƙatuwa ya taso musu su roƙi Allah ne, suna neman taimako su nema a wajen Allah, kuma su san cewa al'umma in sun haɗu wai don su amfanar da su, to amfanin ba shi a hannunsu. In ma sun ga wani amfani ga mutane, ƙaddarawan Allah ne. Haka kuma ba za su iya cutar da su ba, cutarwan ba shi a hannunsu. In sun ga sun fada cikin jarabawa, to wannan jarabawan ƙaddarawan Allah ne. Wannan kuma a rayuwa ba yadda za a yi su shallake wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Abdullahi dan Abbas, kuma lokacin ma bai balaga ba, kaga a gaban kenan. Ya sanar da Hassan da Hussein addu'an kunuti. Duk wannan yana da kyau ya zama iyaye su jajirce wurin ganin cewa 'ya'yansu a wannan gaban ba su shiga matsala ba, ba su jefa kansu cikin fitina ba. To za mu ɗora a Abu na farko da ya kamata a kula da shi bayan wannan, Mala ya ce as-salat shine sallah. Sallah yana daga cikin abin da ya kamata a jajirce ma yara daga lokacin da suka kai shekara 7. Kafin shekara 7 kwaɗaitar da su. Su zo, za ka zo masallaci ka taso su, musamman in sun kai tamyizi, ma'ana sun zamo cewa suna mayyaze abubuwa. Amma idan ba su kai tamyizi ba, ba a lizimta maka zuwa da su ba. In kuma suka zo ba a ce a kore su ba. Kila mun gane wannan da kyau. Abin da nake nufi shine ƙananan yara can wanda irin za a ga wani lokaci ba su ce irin shekara 2 ba 3, shekara 3, 4 ma, in sun shigo masallaci za a ga hayaniya za su ta yi, su ta tsalle. Ba a ce tattaro su ba, amma in suka zo kuma ba a ce a yi a kore su ba. Ila mun fahimci wannan da kyau. To a irin wannan duka kuɗaitarwa ne, ba a lizumta ba, amma da sun kai shekara 7 to ka fara jajircewa, ka rinka sanin halin da suke ciki tun daga sallan su baki. Domin da zaran yaro ya taso baya sallan su baki, to sai ya zama virus cikin al'umma, domin a nan cutar munafunci za ta shige shi. Sallan isha'i baya sallan isha'i, to shi ma sai ya zama fitina ga iyayensa, ga danginsa, ga al'ummansa, domin mummunar ɗabi'an nan ta shige shi, ita ce munafunci. Ila mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka dole a jajirce. Ba ruwanka da surutan jama'a, ko ba haka ba ne ba? Ga irin wannan a wannan lokacin ne ka tsaya yaranka sai ya je masallaci, ka tasa shi ku je ku dawo, sai ka ji an ce ka cika fitina. In lokacin sallan yayi, ai zai me, ai zai, sai ma an ce yayi. To kuma ruwanka da wannan, kai ka sa abin da kake yi. Me yasa kana sauke nauyin da Allah ya dora maka ne? Na ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa qudaha an-nas wal hijara. Allah ya ce ya kunna kai imani, ila mun gane, ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kai imani, qu anfusakum, ku tsare kanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, gabarin shiga wuta, wa qudaha an-nas wal hijara. Sannan kuma makamashin wutan mutane ne da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun, a ciki akwai mala'iku masu kauri masu fushi. La ya'suna Allah ma amarhum, ba sa saba ma Allah abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya umarce su. Ila mun fahimci wannan da kyau. Sannan kuma kai a lokacin kana sauke nauyin da Allah ya umarce ka ne na wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da yin sallah, sannan ka doge a kanta. Allah ya ce la nas'alika rizqan, ba za mu tambaye ka arzikinsu ba, abincinsu ba. Kamar mai tambaya ya ce Allah umarci iyalaina da yin sallah a zuhur, la'asar, magariba, isha, in doge, to ya batun abincinsu? Inda yau ita ce damuwarmu, ko ba haka ba? In dai ba su ci ba hankalinmu zai tashi, ba su sha ba hankalinmu zai tashi, ba su da lafiya hankalinmu zai tashi, kuɗin makaranta hankalinmu zai tashi. To kuma gashi an ce umarci iyalanka da yin sallah, ka doge, saboda umarnin iyalai akan sallah wallahi ba kawai ba na rago ba ne, ba lokaci guda kawai ka ce ku yi sallah kawai ka yi gaba ba, ina sa ido, wasdabir alaiha. Kamar wani mai tambaya ce to ya batun abincinsa Allah? In kuma na tsaya na ce Yanzu mata sai sun yi sallah in dawo sai yara sai sun yi sallah. To ai ba za a ci abinci ba. Sai Allah ce la nas'alika rizqa, ba za mu tambaye ka abincin su. Nahnu narzuquk, mu za mu baka kamar su. Eh, asbab na ma Allah ya ciyar da gidan sallah. Ai sakin wannan gaban ya jefa mutane cikin talauci, ko ba haka ba ne ba? Mutanen da ba sa wasa da sallah, amma sai ga uba ya yi sallah a masallaci amma ba ya yi shi, wanda ya kamata dukka sai ka tashe su, sai kai ka zo masallaci ka yi naka, kana komawa waye bai zo ba, sai ka ɗau mataki. Wace ce a cikin mata ba ta yi sallah ba, me ya hana ta? A lalura ne. To shi ke a lafiya lau ba ta yi ba, ina sai a ɗaukan mata mataki. Ilimin fahimci wannan da kyau. La nas'alika rizqan, sai ce nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa, aqiba mai kyau na masu jin tsoron Allah. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka aiki ne ja jama'a. Mala ya ce wa min al khutuwat al amaliya allati yutana biha fi hadhihi al marhala ma hatha alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam min amri bis salat. Yace na daga cikin khutuwa, ma'ana takhdidat al'amaliya na aiki, bi ma'ana na daga cikin tsari wanda aka yi aikace, allati yu'na biha fi hadhihi marhala, wanda ake kulawa da ita a cikin wannan marhala, ma hasa alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da manzo Allah kira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi umarni da shi, min amri bi salat, na umarni da yin sallah. Ilimin fahimci wannan da kyau. Yace haifu qala, ta inda manzo Allah yake cewa murru abna'akum bis salat, ko umarci 'ya'yanku da yin sallah. Wa hum abna'i sab'a, su suna 'yan shekaru 7. Wa hum abna'u sab'a, suna 'yan shekara 7. Wadribuhum alaiha, ku dake su akanta. Eh, a dake su, a shiga jikinsu. Wahum abna ashara, in sun kai shekara 10. Kaga shekara 7 umarni, kafin 7 kwadaitarwa. Shekara 10 fa a shiga jikinsu, ya yi musu ladabi. Kaga wannan kuma yana alamta maka dole a ije bulala a gida. Eh, wani gidan da babu bulala, to tun yau ka je ka siya don marasa sallah. Sai ka sai mai baki ɗaya karate, ko mai baki biyu, ko mai baki uku, in ma ya kai mai biyar ba laifi, karata ta. Ga kuma nan yana nuna maka akasin 'yan duniya da suke ganin ba a tarbiyya da duka. Ilimin gane duka na daga cikin hanyoyi na ladabtar da yaro, sai dai kawai yana da haddi. Amma cewa ba duka kwata-kwata, yaro sai dai abin da ya ga dama, wannan aiki shi ake ta shigo mana da shi a makarantu, kuma yana ma mutane, yana ma iyaye da yawa tasiri. Ce su ka da kan musu yara, nakan ce ka kai wani wuri, wallahi ka kai wani wuri, in dai zai shigo nan sai dai bai yi abin duka ba. Ai yanzu duniya nake gaya ma, ni ban ce sai ka kawo ɗanka ba, amma in dai zai shigo sai dai bai yi abin duka ba, komin girman shi. Yaran yanzu an Taɓa zuwa min da wata yarinya, ita irin wannan miƙaƙƙun nan ne. Wallahi haka ma za ta faɗa maka. Ta ce ita ba a dukanta. Wallahi ko ba a duka na, babanmu ma bai duka na, in ya zo min da abu in bai mun ba in jefe shi da shi, kuma haka yake ƙyale ni. Wai ta jefe shi da shi. A wannan filin yana magana. Tabuwaye malamai ga taddan ƙareriya. Bayi malamai ta zo lokacin da ta ga dama, ta yi abin da ta ga dama, wai ta ba a dukanta. Ba za ta ɗauki musu ba ko? Wannan yarinyar nan ta shigo cikin makaranta, ta zo a makare, suka tsare ta, ta banza da su ta shiga aji. Na zo na same ta da kwai, kwai fa, irin mala'un nan ne kwai, ta zo da kwai. Suna gaya mun, je na bita. Ke ya aka yi an tsaye da ke kin ki tsayewa? Na ce wannan kwan fa za ka ci ne? Wallahi principal da na kama ta da duka. Ina gaya muku wannan sauti yanzu yana kaiwa ne. Da na kama ta da duka sai da na zaunar da ita. Tun tana ganin abun wasa ne ta taka tana su ƙwace ta. Inda ne mata wannan ta dai gani mata kashi shubahat. Wannan sai ga ta da wuri. Malam ina uni, ina gajiya, ba gajiya. Na ce to shikenan, wannan an same ta. Kuma Allah ya taimaka ta karatu a makarantar Najeriya har sai ta kai wurin shekara 4 ko 5 ta biyu. Irin wannan da kake gani da yawa, adalla minkum jibilan kathira. Ya batar da mutane da yawa. Su kansu waɗanda suka cillo muku tsarin, ku je ku gani tsarin ya fitine su. Ya fitine su. Mun yi wani yayin ɗalibai a ɗanda. Wani ɗan ƙwarbai lokacin ana ganiyan Boko Haram ana saba mamamai. Shi kuma 'ya'yan shi guda biyu suna cikin wanda aka yayi, amma yana aiki a Amerika. Wannan dalilin ya sa ya zo ƙasa. Da aka gama yayan sai ya ce zai shiga ya gaida mai martaba Sarkin Zazzau, Shehu Idris lokacin. Mu kuma daga nan mun shiga fada. A can ba ake tattaunawa da shi kafin a ba da damar shiga. Sai yake magana irin yadda Najeriya take, musamman wurin tarbiyya. To aka ce me yasa to yanzu za ka iya dawowa ka yi aiki a ƙasanka? Ya ce a'a. Me yasa? Ya ce to ba adalci kuma a ƙasa. Ita ƙasan ba adalci. Su kuma can akwai adalci. Ya ce nan kuma akwai tarbiyya, can kuma ba mene, ba tarbiyya. Ya ce ya taɓa zuwa nan ya ɗebi matan shi, iyalan shi gaba ɗaya ya tafi da su. Da waɗannan yaran da yanzu ya zo bikin saukansu suna ƙanana. Ita uwansu a nan ta saba, in yara suka yi ba daidai ba ta kwaɓa musu. Ashe a can doka ne. In yaro ya yi ba daidai ba, kurewan abin da za a yi mishi a cikin gida sai dai a hana mishi kallon talbijin. Yi wannan ranan ba za a bar shi shiga ɗakin kallo ba. Amma da zaran an zare mai ido da zai yi kuka, to yanzu za a ga polis sun zo sun yi da'ira a gidanka. Makwabcinka ne zai buga waya, Ga nan yanzu ka shiga mishi rayuwa. Yaronka ko yarinyanka tana kuka, ta firgita shi, ta tasan mishi hankali, ta tasan ma iyalan shi hankali. Sai a zo a tafi da kai. Yara a nan an saba ladabta su, a can suka fara miƙe ƙafa. Uwa ta rasa yadda za ta yi, ta ga yara gaba ɗaya a mintoci sun ɗauki wani sabon rayuwa. Ka san yaro nan da nan yadda ka ga annoba haka ɗabi'u ke shigarsa in ya zo environment ɗin da ba nasu. Shi yasa in za ka sai gida, aljaru qabla daru, ka duba wa ina kake. Akwai inda da kuɗi a cikin Zariyan nan, ko kyauta aka baka gida ka siyar. In ka zauna kana ji kana gani yaranka za su lalace. Ko shekara ba a yi ba, ko wanda ya zo ce dan Allah ya nemi mashi gida a nan baya. Ka san daga inda yake? Daga can ƙasan Gyalle su bayan FCE. Shi kuma ya taso ne daga anguwan Jaba. Amma zuwa nan kawai a mintoci ya ga yaran shi za su lalace. Wanda yanzu mu ma muna fuskantar wannan. Ko ba haka ba ne ba? Wannan ci gaban da za su zo mana, ci gaba ne idan ba a yi da gaske ba zai haifa mana matsala. Dole sai environment sun yi yunƙuri, kuma waɗanda suka kamata, wanda suka san abin da suke yi. Tum ne za a yi ta na kisan baƙi sai gayya. Ilimin gani da masu sarauta da malaman addini, ilimin gane da 'yan boko da dattawan wajen. Ya aka ce kawai an sa 'yan boko ba za ta balle ba wallahi. Ya kawai a ce dattawan wurin wallahi ba za ta balle ba. Ilimin gane wannan da kyau, dole sai an haɗu. Kuma za ku ce na gaya mu. In ba wannan aka yi ba wallahi sai ta ci kowa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka ya ce yaran shi za su lalace. Ina neman hayan gida a nan. To shi wancan mutumin sai ta ga yaranta ba sun ɗauko lalacewa. Ba dama a sarrafa su. Kawai da aka zo ta samu wani gaba, sai ta ce da Allah da sallah tana son za ta zo gida. Ta tattaro komai nata. Da ta gama hutun sallah ya waya ta ce a wallahi ba za ta dawo ba. Ita ta yaki, Allah ya sa albarka. Ran da duk Allah ya sa ya zo shi kenan. Ran da yake da bukatan ta za a iya mata biza ta tafi ta yi kwanakin da za ta yi taime ta dawo. Wancan mata da ya aura a can su zauna ce, ta bar mata. Ta dawo ta tarbiyyanci yaranta, shine har suka tsinci kansu. Yanzu gashi sun kai yayi. Wannan da kanshi yake faɗi, ni ina ji. Ya ce to amma yanzu kun san wani abu ɗaya? Ya ce ‘ya'yana na wancan matan sun fi ƙarfi na. Ya ce wallahi kowa za ta iya shigo mashi da shi gida. Ƙato zai iya zuwa ya kwanan mashi a gida, bai isa ya ce mashi lima wa kai ba, saboda ƙa'ida babu wannan ta'aziyar. Ba wani abu ya sababa da haka ba shine barin shari'a. Wannan abin ya yi tasiri da yawa. Wannan yasa za a ga an shi shigo da wasu abubuwa, hatta tarbiyyar shi karan kanshi, wai Allah ake mawayau. Sai dai a bi ta nan, sai dai a bi ta nan, banda zara ido, banda kaza. Malam Ladi yana gaya mai ce yanzu hatta a Abuja abin da suke fuskanta ke. Hatta a Abuja.
Ya ce ma akwai wanda ƙa'ida doka ne ba a zare ma yara ido, kawai abin da suka ga dama za su. Yaro ya gaya ma malami magana, malami fa uba ne ba, tun a nan kaga zai gaya ma baban shi, zai gaya ma mahaifiyar shi, zai gaya ma wanda gaba da shi. Duk wa'annan abubuwa dole mu dawo mu shiga taitayin mu jama'a. Saboda haka ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna shekara 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna ashara, ku take su akan sallah. Annabi ne ya faɗa. Ka kusan shine dai likitan likitoci kuke cewa ake cewa ko ba gaba. Shine ai dan saƙon Allah. Duk wani abin da zai gyara, abin da zai zama gyara, sai da Allah ya sanar da maza Allah. To kawo gaba abin da za a gaya mu, ba abin da za a gaya mu. Kawai dai wurin dukan to ya zama kuma kai ya wuce haddi. In an ce haddi, kai ya wuce bulala 5, 6, 3, 7, 8, in ya zo 9 full stop a tsaya. Ilimin gani a irin wannan, ko da za a samu kuskure, in dai bai wuce, in duk wannan hanya aka bi, to ba zai zama matsala. Kun fahimci wannan da kyau ko? Mun taɓa zuwa wurin shugaba Malam Sani Yakubu, muka tara da wani rikici, malaman islamiyya ne da 'yan kwamitin makaranta. Sun san wani lokaci kwamiti-kwamitin nan annoba suke zama wa makaranta har masallatai. Allah ni kun san ba ruwana, in gaskiya nake yi. Har ko da nan an zauna lafiya ne, wannan masallaci ga ana zauna lafiya, me ya sababa da haka? Liman ne in ya ga dama ya sa lokaci, ya canza lokacin da yake so, in za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka yi gaba. Dama jagoranci mutum da yake haka ne ko ba haka ne? Bayan da za a tara wasu kawai a ce wai su ne jagorori, su dole sai fa sun yarda. Liman yana ji yana gani su fi ƙarfin shi a masallaci. In ka zo makaranta su fitini malamai, kuma a ciki da za ka ba shi ahadari ya je ya koyar, ko ka ce ya zo da certificate ɗin islamiyya, shi ɗan kwamitin ɗin bai yi ba. To ni ban taɓa ganin inda ake wannan hauka ba, sai a ilimin addini, ko ba haka ba? Ka zo tsarin ilimin boko mana, headmaster za a ga galibi sai ya mai, sai ya koyar, ya san aiki. Supervisor haka, sai ya zama sai da ya koyar ya san yadda ake aiki. Mashi wancan kawai ya ci gantalin shi a wajen aiki, ya gama aikin shi, ya saci kuɗin mutane, yana ganin yana zuwa masallaci ɗan kuɗin da ake samu, sai ya ringa ganin shi ma liman sata zai. Yan kuɗin da ake samu a makaranta a can dama ya cuci wanda zai cuta, sai ya ringa ganin nan ma headmaster cuta zai yi. Ina gaya mana gaskiya ne. Inna sharrar dawabi inda Allah summun bukumul ladina la yaqiluna, ba su da fahimta. Kila mun fahimci wannan da kyau. Nan ku gane wannan. Duk inda ga rigima yayi yawa a makarantu, sai kaga sharrin kwamiti. A masallatai sai kaga sharrin kwamiti. Wanda kuma a wasu wurin kuma za a ga akan samu masu hankali, masu addini, masu son ci gaba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To ita wannan yarinya an hukunta ta. To babanta kuma yana cikin 'yan kwamiti, ya nuna ba san bai yadda ba, san bai yadda ba. Malamin da ya da kan mashi ya sai ya bar makaranta. Su kuma ɓangaren malamai suka ce sam ba zai bari, sai dai su tafi duka.
Me ta yi shine ta zagi malami, shine aka ladabtar da ita. Wai wanda ya duka sai ya bar makaranta. Ita zagin da ta yi fa ta zagi banza. Aka zo wurin shugaba Malam Sani Yakubu. Shugaba ya ce to, na ɗaya dai bai yadda malami ya bar makaranta ba. Su kuma bayan sun hukunta ta sun ce ita ma sai ta bar makaranta. Sai ce to bai goyi bayan ita ma ta bar me makaranta. Yau amin sun ce ne ta bar makaranta, ba su buge ta ba. Za su buge ta ne sai ta gudu. Da ta gudu suka ce to ta tafi kenan. Shi kuma ya ce bai yadda ba, sai dai shi ma malami ya bar me, ya bar makaranta. In dai in shi za ta bari, sai dai yaron shi ya bar makaranta, ɗalibin malami ya bar makaranta. Da aka zo wurin shugaba kiki kaka, sai ya ce malami ba zai bar makaranta ba, ita ma ba za ta bar makaranta ba, kuma hukunta ta sai an hukunta ta. Sai ya ce wallahi san ba za a dakan mashi ya ba. Wallahi a gaban mu aka yi. Shugaba na sai an buge ta yana cewa wallahi ba za a daka mashi ya ba. Ai ban san sanda na karɓa. Ne mai tatas a wurin. Na kotu ce za ka ce na gaya maka. Ka hana yanzu a ladabta ta kotu, ita za ta ladabta ka. Wallahi za ta ladabta ka. Na kuma gaya ma malamai matuƙar kuka batta ko rusa makaranta. Ilimin gane kuma ba za ta zauna muku a makaranta. Irin waɗannan ga su nan muna samun su da yawa. Sai wanda yake harkan karantaswa zai ga haka, amma kuma ana samun iyaye masu hankali. Ma yaran yanzu ba haka suke ba. In ka bar su za ka sha mamaki. Ni na taɓa samun wanda ina mai tabbatar maka hatta headmaster sai da ya cakume shi. Aka kira ni ba da daɗewa ba, aka kira ni na ce ku yi mashi duka. Aka yi mashi duka ya tattare nashi nashi ya gudu. Ba ma ɗan garin nan ba ne. Ba ɗan garin nan ba ne ya gudu. Iyayen suna zuwa suka gan shi suka ce bai yi ba. Suka sake dawowa da shi. Ina mai rantse muku da Allah a yanzu a cikin waɗanda za a sa su a mutane suka biyu masu tarbiyya in an zo sai an sa yaran nan har yanzu yana nan. Yanzu da mun bar shi ba. Shi kenan. Wani yaron kuma a tun a gida ne kawai daga yana da sikila sai a ce ba a dukan shi, sai ya zama kana ce ina da sikila. Mu ma muna da bulala. Ko ba haka ba ne ba? Mu ma muna da bulala. A yana da sikila ya to ya kiyaye ne doka. Wata kuma a ce aljanu take da shi. A to ai aljanu maganin su ne bulala. In aljanu suka tashi sai bi ma aljanu duka. Haka ne kuma haka ne ba? Ni aljanu nake duka. In ta ce wayyo Allah ita ne, to kaga yanzu kuma sai a dawo layin mutane. Shakiyanci ba wanda ba shi. Mu a nan kuna ji kuna yaushe zaman da zaka ji aljani ya tashi, yaushe ya zo ya tashi, wallahi ya tashi. Akwai ran da wata yarinya ta raina wani malami a cikin makaranta lokacin muna can. Kawai da ya shigo kawai aljanu, in ta yi laifi aljanu. Shikenan sai aji a fito a guje.
Sai aka zo aka gaya mu, ta zo ta mimmike. Ina zuwa na ce to, idan aljannu ne, idan ba aljannu ba ne ke tashi, in kuma aljannu ne na shirya musu, to sun san ba na ɗaga mu wannan gaban na daidai ruƙiyan nan na iya. Sannan aljani ne akwai abin da za a fesa mashi, idan kuma ba aljanu ba ne za ki ji a jikinki. Ce idan ba aljanu ba ne kawai wallahi tallahi ki tashi ba ka za ki sha wahala, kawai sai biyu kawai sai ta tashi. Duk wanda suke karantarwa sun san da irin wayannan. Wani kuma operation za a yi mishi, ya fa warke tintini. Ina zuwa ya ce an mun aiki ba a duka na, an mun aiki. Kila mun fahimci wannan da kyau, ba a dukan shi. Nakan ce eh to kar ka zo makaranta, ka koma sai ran da ka warke. Saboda idan ba haka ba duk waɗannan ɗalibai suna nan suna kallo, musamman idan makaranta da maza da mata. In mace ne ka cika ɗaga mata ƙafa a ce aha ta mala, kaga an manna maka magana. In yaro ne ka cika ɗaga mashi ƙafa ce a ai baban shi yana gan zuwa yana ganin ka. To shi sa dole ka tsaya tsaka tsaki. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Saboda ka almuhim dai a sani akwai ta'aziri. Kun gane? Wa farqu bainahum bil madaji, sannan kuma a rabe tsakanin su wurin bacci. In sun kai shekara 10 a raba su. Nan kuma maza da mata ake magana. Ka san da yawa iyaye suna samun wahami, sai a kula da maza su kuma mata gansama gansama. Wata ma da uwanta take kwana. To ana son a rabe su. Yaya ɗakin kowa daban? A'a, duka na ɗauka ɗaki, amma kowa shimfiɗan shi daban. Namiji ne ko mace, in sun kai shekara 10. Matuƙar ka bar su to akwai abin da za ka gani. Kowa ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Domin a lokacin shedan ke zuwa musu min kulle fajin amik, ta kowane hanya. Ya zo musu da daddare, ya zo musu da rana, ya zo musu haka. Dare kuma rigan mu. Jama'an gane wannan da ke ko? Mala ya ce wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi. Hadisi Abdullahi da Umar. Mala ya ce bal wajib alal murabbi, wajibi ne ga masu tarbiyya, ga mai tarbiyya, an yi amura fi hadhihi sana ibnahu bi salat, ya umurci ƴaƴan shi a wannan shegaba na shekaru da yin sallah. Wayur ya ce wayur gabahu fiha, sannan ya rinka kwadaitar da su, ba umarnin kawai ka zauna da su kana kwadaitar da su. Kun gane? Wa yubayyinu fada'ilaha, ya rinka yi musu bayanin falalanta, wa fawaiduha, sannan kuma da fa'idojin da ke cikin sallah. Kaga nan kuma shi yana nuna maka akwai haɗari jahili ya haihu, saboda duk bai san waɗannan. Akwai haɗari ya zama kai kuma kana malami baka tsaya ka nuna su, ka nusashe su, ka kai su makarantar da za a nuna musu in baka da lokaci. Kila mun gane, sai ka zauna da su ce kaga sallah ne, in kana so Allah ya tausaya maka to ka rinka sallah. To me Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutu zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum inna Allah innahu azizun Hakim. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, mummune maza da mummune mata sashen su masoya sashi. Ce ya muruna bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani barin mummunan aiki.
Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yutu zakata, suna ba da zakka, wa yudiuna Allah wa rasula, suna bin Allah, suna bin manzon Allah. Ce ulaika sayarhamuhum Allah, tabbas waɗannan Allah zai tausaya musu. Ce to in kana son Allah ya tausaya maka, ka rinka sallah. Kana so Allah ya taimake ka a rayuwa, eh, to ka rinka sallah, domin Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ya ce wallahi sai na taimaki wanda ya taimaki addini. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne mabuwayi. Sai Allah ya ce allazina in makannahum fil ardi, su ne wanda in muka ba su dama a cikin ƙasa, aqamu salata, za su tsaye da sallah, wa atu zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da aiki mai kyau, wa naha anil munkar, za su yi hani bar mummuna aiki. Walillahi aqibatul umur, zuwa ga Allah ƙarshen lamura ne. Shi in kana son Allah ya taimake ka, ya tsayar da kai, ka zama jajirtacce, ba abin da zai iya rushe ka, komai naka ka rinka ganin shi Allah ya sa maka hannu ya tsayar maka, ba zai rushe ba, to ka rinka sallah. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimuna salata wa yutu zakata, ko ba ka wa yuqimuna salata, ko sai ce mai wa yutu zakata wa zalika dinul Qayyim. Ba umarce su ba sai dan su da sallah, suna masu ikhlas, suna karkata dan man wala hama, suna bautan Allah, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. Wannan ita ce addinin gaskiya. Ilimin gano wannan da kyau. Sannan ka gaya mishi ne sallah ai yana ganawa da Allah ne. Innal musalli yunaji rabbahu. Wannan dole ka zauna ka koyar da yaro fa'idojin sallah. Jama'an gano wannan da kyau. Wa uqubati tarikiha, sannan da uquba da zai biyo baya ga wanda ya bar sallah. A bakin ka ya kamata yaro ya san wannan. Kace domin Allah subhanahu wataala ya faɗa, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Allah ya ce ya shafe wasu mutane da wasu mutane. Su wa'inda aka shafe me suka yi? Sai Allah ya ce adaa'u salata, suna tozartar da sallah. Ce to duk wanda ya tozartar da sallah, komai nashi sai ya tozarta. Wattaba'u shahawat, sannan sun koma suna bin son zuciyarsu. Da mutum ya tozartar da sallah, to duk wani fitintunu za su shige shi. Nakan faɗa, an kaga yaro ya lalace, abu uku su ne sulan lalacewan yaro, ya zama ba shi da wani mamora. Kaga na ɗaya, jahilci, kin zuwa makaranta, musamman makarantar addini. Dan wasu sukan tsaya ‘ya'yansu tsaya su yi karatun boko, amma na islamiyya, na addini ko o asbab ne zai lalace. To baya zuwa makaranta, eh, to shi kenan. Asbab na biyu, sai ya daina sallah, bai damu da sallah. Kun gane wannan? To baya sallah, eh, to shi kenan. Sai asbab na uku shine sai dan jima ran ganin shi da miyagun ɗabi'u, shine sata, shine bin mata, shine kwacen waya. Kullum iyayen shi suna cikin damuwa da shi, ana kawo musu ƙaran shi. To su kuma ransu sai ringa mene? Baci. To asbab na uku kenan. Daga haka yaro sai ya lalace, ya tambare tsakanin shi da Allah, ga fushin iyaye, to sai ya zama yayi nisa bai jin kira. Kun gane wannan da kyau ko?
Shi yasa Allah ya ce adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna gayya. Allah ya ce da sannan za su shiga wutan gayya. Ka kuma gaya mishi wuta Allah zai jefa wanda baya sallah. Allah ya ce fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Kuna gana Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar ya yi aure, sai na Umar daren da Abdullahi dan Umar ya tare ya zo sallah, yana yin sallama a masallaci ya waigo sai bai gan shi. Wannan fa ya yi aure fa ya tare fa, yana ganin bai gan shi ba kawai ya tashi. Daga nan sai gidan amarya, yana zuwa ya buga ƙofa ya buɗe ya fito, ya ce to rubuta takarda, wannan ba matan aure ba ne, ba irin wannan matan nake so ka zauna da ita. Farawa da iyawa ka rasa sallar sabahi ba ta da wani amfani. Mu ne an musu gidansu daban ne, oho, ko ya zo ko kai ya me ko kai ya zo, ai ya mallaki hankalin kanshi. Kai magabata ba sa sakaci da wani, har wanda suke gidan aure bin su suke yi, sai gani tarbiyyar da suka yi musu bai lalace ba, saboda da ya lalace kai ka cuta yi, ba zai maka wani amfani ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka dole ya zama ka zaunar da shi, ka nuna mishi haɗarin barin sallah. Mala ya ce fa'iza tarba ala hubbi salat, idan ka tarbiyyanci yaranka akan san sallah wa muraqabatillahi da kuma bin Allah, muraqaba tsantseni, ya zama yana da muraqaba wajen bin Allah sau da kafa. A haka yaron ka ya taso na sha ɗahiran naƙiya. Mala ya ce zai waye gari zai taso ɗahiran tsaftatacce. Kun gane wannan naƙiya wanda yake ma'ana zai zo tsaf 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 kalkal, ba wani cuta da zai shafe shi. Inda yaro yana sallah, wallahi sai Allah ya taimake ka. Ai ya ce wasta'inu bi sabri ne was salat wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah, domin ita tana da nauyi. In kaga sallah ba ta da nauyi, ƴaƴanka suna sallah, to Allah subhanahu wataala ya yi maka damdakatar yaran na jin tsoron Allah. Jama'a an gane wannan da kyau. Mala ya ce salihan bi iznillahi, zai zamo tsaftatacce salihi da izinin Allah. La'anna salata na albasha'i wal munkar, domin sallah tana hana albasha da mummuna. Jama'a an gane wannan? Wa ihmalaha, haka kuma tasahulanci da ita, ma'ana tozartar da ita, wa tasahuli fiha, da tasahulanci a kanta. Iri-iri kawai ana kiran sallah sai ya ga yaro. Shedan bai san da ya sa a aike shi ba sai da aka kira sallah. Sai ka da shi ce mama na ne ta aike ni, ni kuma sai in ce koma. Wallahi sun sani ba wani yaro ni a tsokin nan, in ma suka hango ni ba sa son sallah. Ya ce ga malam nan, ga malam. Sai ga an tattashi an shi shiga gida, sai ka wuce sai a yi mai, sai a fito. Nakan ce na gode ma Allah, inda nake ma gode ma Allah ba wani yaro inda nake yaban yaran mu kenan nan. Yasa wallahi ina bakin ciki ga wata annoba za ta shigo mana nan. Saboda abin da zai baka mamaki shine ba wani yaro, ina faɗi ni ban san shi ba, wanda wai za mu ce goce ka je masallaci ya ki sauraron mu ba shi. Ni dai ban san wannan ba.
Shi yasa kowa ya ɗauki ɗan kowa a ɗan shi. Ka gan shi lokacin sallah, ka ce koma tafi masallaci. Babana ne ya aike ni, ka ce na ce tafi masallaci. Shi baban da Allah ne ba zai ji kunya ba zai same ka. Ka ce yaron shi je masallaci, shi kuma a lokacin ya aike shi, wa ya kamata ya zama uban? Ai kai ne baban. Tunda kai yanzu ka ɗora shi abin da zai amfane shi duniyar shi da mai da lahirar shi. In ba haka ba zai taso baya sallah. Ni na san mutanen da ba sa sallah. Haka za ga sun fito sana'a sun zauna a kira sallah wallahi ko a jikinsu. To daga irin haka ne sai ga mutum ya yi mummunan ƙarko. Shi yasa kuka ji malam yana faɗi a nan, ya ce zai taso salihi da izinin Allah, domin sallah tana nan da basha da mummunan aiki. Haka kuma wata sahuli fiha diya'a ayyan ma diya, ya ce haka ma ta sahulanci, mutum ya taso ya ta sahulanci a cikin sallah, to shi kuma tozartarwa ne, cikakken tozaci. Ya tozartar da ita, to sai ya tozarta shi ma. Wala ya ce wala tarbiyyati wala sala ba da ida'ati salat. Mala ya ce babu wani tarbiyya, ba yadda za a yi yaro ya zama nagartacce bayan yana tozartar da sallah. Eh, kama san wannan, inda yaron ka baya sallah to ba yadda za a yi, ba wani tozaci, ba yadda za a yi ya zamo nagari baya sallah. Jama'a an gano wannan da ke ko? Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa, ya ce wa amur ahlaka bi salatika, wa umarci iyalanka da yin sallah. Wastabir alaiha, sannan ka doge kuma a kanta. Ma'ana yara iyalanka umarce su da yin sallah. Shi yasa sai na Umar ƙarƙashin wannan, ina mai tabbatar muku hatta ɗansa, hatta iyalansa da daddare haka yake tashin su su kiyamun laili, saboda arziki yana ciki. Duk gidan da ba a sallah sai tsiyaya kan musu. Duk gidan da ake sallah kusa suke da arzikinsu, ko yanzu ko an jima. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Ya ce wasabir alaiha la nas'aluka rizqan na narzuq, suratul Taha. Allah ya tsare mana imanin. Sai mu tsaya a nan. Gaba ta biyu shine ta'alimi hil qur'anil karim, shine koyar da yaro Qur'ani, karatun Qur'ani. Shi ma ya kawo mataki mataki. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka wurin tarbiyyar yara. Allah ya tsare mana imanin mu. Abin da muka gani da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mu. Da an go shugaban malamai, na san kila bai ai akwai ta cewa yauwa, eh mana akwai ta cewa. Ai sai ka zo ne, ai gashi a nan ne ya kamata kai bayani a su ji ba su ji ai. Yawwa, ba masu gudu su gudu ba ne, masu gudu su tsaya. Yawwa, ni zan daga nan na gama, in ya gama sai a rufe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.